Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Juya ta yi ta kalle shi ta ce, "Da gaske nan Legas ne?" Ya ce, "E." Ta ce, "Nan ne Legas ɗin don Allah?" Ya kasa yadda gaba ɗaya, ya bar bakinsa a buɗe yana kallonta da mamaki. Ta ɗauke kanta tana ci gaba da tafiya, ya ce, "Dakata Jidda, wasa kike min ne? Ko kin ba kya so ki bani amsa ne?" Bata ce komai ba, ya ce, "I am talking, Jidda." Tsayawa ta tana kallon shi ta ce, "Ni fa ba wani turanci nake ji ba." Sakin baki ya kuma yi yana kallon ta, bai san lokacin da ya ce, "Ƙarya kike ba." Ta ce, "Wallahi ba ƙarya nake maka ba." Da gaskiya ta faɗa hakan, ya shafa kansa ya sake kallon ta. Daga sama har ƙasa yana nazarin abin da ta ce, wai ba ta jin turanci. Amma ta yaya? Tsadaddan abaya ne a jikinta blue da ya mugun haska ta. Ko kwalli babu a idonta, wanda kuma bai kalli lips ɗinta da kyau ba. Sai ya yi tunanin cewa lip gloss ne pink ta saka, saboda ya yi pink har sheƙi yake yi. Ga manyan idanuwanta farare tas kamar madara, hancinta kuwa ga shi nan da shape ɗinsa. Ya ɗan yi mata murmushi ya ce, "Na yadda Jidda, yanzu ina zaki?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba, yayana nake jira, ƙila yana saman jirgi har yanzu." Ya ce, "Yayanki, iyayenku ɗaya da shi?" Shiru ta can ƙasar ranta kuma tana tunanin abin da za ta faɗa mishi. Ya ce, "Ki gaya min gaskiya, Jidda." Ta kalle shi, still bata ce komai ba, ya ce, "Ina sauraron ki." Ta kwantar da kai ta ce, "Me yasa kake son sani?" Ya ce, "Kawai." Shiru ya kamar wanda ya tuna abu, sai kuma ya ce, "Kawai ina son sani ne." Ta ce, "Ba iyayenmu ɗaya ba, amma yayana ne." A hankali ya ce, "Ko dai saurayinki, Jidda?" Ta wani zaro ido sai kuma ta kyalkyale da dariya ta ce, "Saurayina, saurayina fa ka ce? A ni ba saurayina ba ne wallahi. Saurayina sunansa Umar, amma mun rabu yanzu." Ya ce, "Umar?" Ta ce, "Eh." Shi wannan kawai yaya ne? Wayar nan ta ya amsa da sauri ta ce, "Na ce maka na sani wayar." Buɗe sikirin ɗin ya yi don wayar a buɗe yake, ya dinga kallon hular pilot da ke jikin sikirin ɗin. Karɓar wayar ta yi hannunsa, zuwa lokacin babu kowa a harabar fakin ɗin jirgin sai ma'aikatan airport. Yusuf ya daga kai yana kallon Abu Turab da ke saukowa daga jirgin, yana kallon su babu ko kyaftawa, har sannan pilot uniform ne a jikinsa. Jidda ta daga kai ganinsa ta kalli Yusuf ta ce, "Shi ne yayan nawa." Yusuf ya ɗan yi murmushi ya ce, "Shi ne matuƙin jirgin? Ina tunanin haka ne." Juyawa Jidda ta yi da sauri tana kallon Abu Turab. Yusuf ya ƙarasa gun shi ya ba shi hannu suka gaisa, yana murmushi ya ce, "Idan na canka daidai, kai ne ka tuƙo jirgin nan ko?" Abu Turab na kallon sa ya ɗan yi murmushin gefen baki kamar wanda aka tilasta ya ce, "Eh, ni ne." Yusuf ya ce, "Gaskiya ne. Ka iya tuƙi." Abu Turab ya ce, "Na gode sosai." Yusuf ya masa murmushi sannan ya juya ya bar wajen. Yana isa inda Jidda take ce, Ina jiran kiran ki kamar yadda kika yi alƙawari ranar nan." Yana faɗin haka ya wuce. Jidda ta kalli Abu Turab da ya haɗe girar sama da ta ƙasa yana kallon ta. A motarsa suke tafiya zuwa hotel ɗin da suka sauka a Kano. Har sannan babu abin da ya ce mata, sai dai fuskarsa babu ko ɗigon annuri har suka isa hotel ɗin. Kulle ɗakin hotel ɗin ya bayan sun shiga tare. Yana kallon ta fuskarsa a tafke ce, "Waye wannan mutumin da na gan ku tare?" Ta ce, "Wai da gaske kai ne kake tuƙin jirgin?" in ji shi. Ni dai na ce masa ba kai ba ne, ai ba za ka iya ba. Fusgo ta yi ta wani ƙara za ta durƙushe ya ɗago ta. "Tambayar ki nake, waye shi?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ba a jirgin muke haɗuwa ba?" Ganin ta ki tsayawa, cikin tsawa ya ce, "Ba za ki tsaya ba?" Ƙin tashi ta yi ta ce, "Don Allah ka sake ni." Kallonta kawai yake yi, can ya sake ta, zamewa ta ta zauna a ƙasa. Ya ce, "Waje ɗaya kuka zauna da mutumin?" Ta ce, "A'a, kawai dai na sauka a jirgin shi ne ya bi ni, yana min magana." Shiru yana kallonta, ita dai bata yarda ta kalle shi ba. Can ya juya ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Bayan la'asar suka bar Kano zuwa Kaduna a motarsa. Jidda na kallonsa bayan kamar minti 20, a hankali ta ce, "Me yasa muke ta shiga jirgi bayan ga mota? Kyauta ake tafiya a jirgin ne?" Ya mata wani kallo ya ce, "Kyauta? Tsoron ki ake da zaki shiga jirgi kyauta?" Ta ce, "To To iya ta taɓa ce min kuɗin jirgi yana da tsada, kusan miliyan ne. Ya ɗan kalle ta ya ce, "Haba." Ta waro ido ta ce, "Wallahi, ka san ta taɓa zuwa Maka sau ɗaya, yaranta ne suka biya mata. To ni na zata masu kuɗi ne kawai ke hawa jirgi." Ɗan murmushin da bai shirya ba ya ce, "Ni ba mai kuɗi ba ne kenan?" Ta ɗan zaro ido tana kallonsa ta ce, "A ban ce haka ba, amma wannan motar taka ce?" Bai ce komai ba, hankali ta ce, "Ka yi shiru." Ya ce, "A'a, na abbana ne." Ta ce, "To gidan fa?" Ya ce, "Wane gida?" Ta ce, "Wanda muke ciki." Ya ce, "Shi ma na abbana ne." Ta ce, "Kenan shi ya biya kuɗin jirgin da muka shiga?" Ya ce, "Eh." Ta shiru tana kallonsa, ta gefen ido ya kalle ta. Ta sauke idonta bayan 'yan sakanni ta ce, "Abana ya taɓa ce min wata rana zan shiga jirgi, amma Maka ya ce zan je." Ya kalle ta ya ce, "Haba." Ta gyaɗa mishi kai ta ce, "Kuma gashi na shiga amma ban je Makan ba." Ya ce, "To idan kina da kuɗi ki kawo in biya miki umara ki je." Ta buɗe ido ta ce, "Kuɗi? A ina zan ga kuɗi? Ni ba sana'a nake ba." Ya ce, "Okay, kina son ki yi sana'a ne? Ko awara za ki layin gidanmu?" Dariya ta fara yi, ya dinga kallonta don bai taɓa ganin dariyarta ba. Ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Idan ka ce in yi sai in yi, in dai za a siya." Da mamaki ya ɗan kalle ta kafin ya maida dubansa kan titi ya ce, "Za ki yi kenan idan na ce ki yi?" Ta ce, "Eh." Sai in yi har da wainar fulawa ma da dankali. Ya ce, "To bari mu je mu samar miki wajen a bakin titi ko?" Murmushi ya ga ta yi ta ce to. Jiya kamar ya fusgo ta ya rankwashe ta, ta ce, "To, amma kuɗin za su taru har in na je Makan kuwa?" Ya ce, "Wannan ke zan tambaya ai. Babarku ta tara kuɗi ya ishe ta da har ta je Maka?" Shiru tai tana kallon sa can ta ce, "To ai abinci muke ci da kuɗin sana'ar. Wannan kuma ba zan siya abinci da kuɗin ba tunda akwai abinci a gida ko?" Shafa bel ɗinsa ya yana mamakin a ina yarinyar nan za ta taɓa wayewa ne. Ya ma yi mamakin yadda har ta fara iya diresin, ko don kayan da ya siya mata sun yi daidai da mahaɗinsu ne. Sannan bai ga tana irin kwalliyar nan na masu talla ba. A ja gira, a shafa barbaɗa kumatu, a shafa kazal. Babu wanda ba zai kalle ta ya ce ‘yar ƙauye ba ce. Sannan ba wanda zai kalle ta ya ce ‘yar ƙauye ce ko kuma jahila, sai ya ji zancen da ke fita daga bakinta. Mamaki ma yadda ta buɗe baki gaba ɗaya har take irin wannan maganganun da kanta yau. Muryarta ya ji tana cewa, "Idan kuɗin ya taru da yawa kai ma sai in biya maka tunda ka taimake ni ko?" Ya ɗan kalle ta da sauri sannan ya ce, "Ba." Ta ce, "Eh, ko kuma in biya ma Umma." Murmushin keɓen baki ya ce, "Ashe na taimake ki?" Ta yi shiru tana kallon sa, sai kuma ta gyaɗa masa kai a hankali. Bai kuma cewa komai ba, kuma bai kalle ta ba. Jin ta yi shiru bayan kusan minti 15. Ya ce, "Bayan awara da dankalin, babu wani sana'ar da za ki yi?" Ya ɗan kalle ta da ya ji bata amsa masa ba. Bacci ya ga tana yi, zuwa lokacin sun fara ma fita daga cikin garin Kano. Ya kai hannu hankali ya kwantar mata da kujerar motar, sannan ya ƙara AC ɗin motar. Har suka shigo garin Kaduna bayan magariba bacci take, amma ta farka ya yi sau biyar a hanya. Mai gadi ne ya buɗe masa gate ya yi fakin, a parking space ya sauka a motar, yana stretching ɗin kansa saboda ya gaji. Bayan tuƙin jirgin ga na mota, jingina ya da motar ya rungume hannunsa har ya mance da rabansa da ya ɗan yi training. Tunda takurar Jidda ya shiga rayuwarsa. Zagawa ya buɗe side ɗinta yana bubbuga motar a hankali. A hankali ta buɗe ido ta fara kalle-kallen inda suke, ya ce, "Sauko." Sauka ta fara yi daga motar ya koma gefe, tana fitowa ya kulle motarsa. Bayan sun shiga gidan za ta wuce ɗakinta ya ce, "Ki tabbatar kin yi sallah." Wanka Jidda ta yi sannan ta ɗauro awwala, bayan ta idar da sallah ta saka kayan baccinta ta kwanta. Ƙarfe 9 ya shigo ɗakin da abinci. Tunda ya kalle ta sau ɗaya ya ɗauke kai, kawai ya ajiye ledar, ya fita. Washi gari da ya kasance ranar Juma'a, Jidda na idar da sallah asuba. Ta sauko ƙasa ta haɗa shayi ta ɗumama abincin da ya kawo mata jiya da daddare, ta wanke tukunyar da ta taɓa ta ta koma ɗakinta. Duk kafin ya shigo gidan daga masallaci, don sai da ya gama azkar ɗinsa yake shigowa gida. Bata mance warning ɗin da ya mata ba, ganin a ƙarfe 12 Abu Turab da ke zaune a falo bai ga ta sauko ba. Lokaci-lokaci kuma yake kallon sama, daga ƙarshe ya miƙe ya haura stairs ɗin, sannan ya buɗe ƙofar ɗakinta. Bacci ya same ta tana yi knocking ƙofar da ƙarfi, Wanda hakan ya farkar da ita, ta miƙe zaune da sauri. Ya wani ɗaure fuska ya ce, "Baki da hankali, har yanzu bacci kike?" Ta ce, "A'a, na yi wanka na gyara ɗakin." Ganin hararar da yake mata ta ɗauke kanta ya ce, "Okay, kin fi so ki kwanta a ɗaki kullum? In fita in siyo miki abincin kawo miki kenan, an jima ki ce min bani da kuɗi." Bude baki ta yi tana kallon shi ta ce, "Ni yaushe na ce baka da kuɗi?" Ya runguma hannunsa ya ce, "Jiya a mota." Ta ce, "A ni fa kuɗin jirgi na ce baka da shi tunda ya kai miliyan 1 kuma ka ce min abbanka ne ya biya ko?" Ya ce, "Eh, abincin da yake ci ma ai duk shi yake siyowa in kawo miki ko?" Ta shiru tana kallon sa can ta ce, "To me yasa baka son ka yi sana'a? Kaga Umar yana fita kasuwa kullum. Dan kawunsa na da shaguna uku a na kasuwa. Yana da shaguna uku a kasuwan bacci." Kallonta yake ko ƙiftawa babu. Ta ce, "Kai ma za ka iya cewa a neman maka waje a kasuwa tunda Abba na da kuɗi ai." Ya shafa gashin bakinsa da gemun shi ya ce, "Haka ne kuma, amma ya aka yi ka san bana sana'ar komai?" Ta sako da kafafuwanta daga saman gado ta ce, "Na ga to ko da yaushe kana gida, idan ba ka son ka zauna a gidan kuma sai ka tafi Kano, to ko sana'a kake zuwa yi a Kano?" Ya girgiza kai da sauri ya ce, "Can ma kawai zama nake a gida, ai ba bani sana'ar da zan yi ba." Ta shiru sai kuma ta kalle shi ta ce, "Amma lokacin da kake zuwa hayin rigasa, a ina kake samu wannan kuɗin da kake bani in ba babarmu?" Ya ce, "Abbana ke bani." Ta ce, "To shi kenan." Ya ce, "Yanzu kasuwa zan fara zuwa ni ma kenan?" Ta ce, "Eh, ka gaya ma abbanka ya buɗe maka shago." Ya ce, "Sai ni da ke mu dinga zama a ciki ko?" Kallonsa ta ta fashe da dariya sosai, dimples ɗinta na lotsawa. Ya dinga kallonta. Lokaci na biyu da yake ganin dariyarta kenan, ta mai isarta ta ce, "Dama mata na zuwa kasuwa?" Ya rungume hannunsa yana kallon idanuwanta ya ce, "Tunda za su iya zaman gefen titi sayar da awara da dankali, me zai hana?" Ta langabar da kanta ta ce, "Ai ban sani ba. In dai mata na zuwa sai mu dinga tafiya tare." Ba abin da Abu Turab yake so maganar tasu ta ƙare ba. Saboda ya kula tana da kula saboda yana kula da saboda sallar Juma'a. Ya kalle ta kawai ya ce, "Kafin da masallaci ki tabbatar kin sake wanka kin shirya cikin atamfa sannan ki karya." Sai kuma ya haɗe rai. Ta sauke idon ta kasa ta ce, "Ni na karya da asuba ai." Daga sama har ƙasa ya kalle ta sannan ya juya ya fita ta bi shi da kallo. Ko da ya da Juma'a ta shirya kamar yadda ya ce mata. Hijab ya sa ta ɗaura kan atamfar, bayan ta sauko ta tsaya tana kallon shi. Sau ɗaya ya kalle ta ya ɗauke kai ya ce, "Fita ki jira ni a waje." Ba musu ta nufi ƙofa ta fita daga falon. Sai sannan ya tashi ya kashe appliance ɗin gidan gaba ɗaya. Ya ɗauki makullin motarsa da hularsa ya fita. Tuƙin da suke a hankali suka iso gidansu. Gaba ɗaya ji yake kamar kai ya shigo. Yau da safe ma kiran anti ne ya tashe shi har sannan kuma ya ƙi ɗaukan kiranta. Bai yi fakin a ƙofar gidansu ba saboda yanayin tsaro. Ya juya yana kallon Jidda ya ce, "Ki jira ni." Bai jira ta ce komai ba ya buɗe motar ya sauka. Da murmushi Abu Turab ya amsa gaisuwar mai gadinsu ya shiga cikin gidan. Sosai ya ji hankalinsa ya kwanta da ƙannensa suka ce anti ta fita. Yana kallon Ramla ya ce, "Ina ta tafi?" Ramla ta ce ta tafi Abuja da safen nan. Shiru yana kallon ta can ya nufi falon ummansa. Ganin ba ta falon ya fito. Ganin ya nufi ƙofar fita Ramla ta ce, "Ummi na bedroom fa." Bai tanka ba har ya fita. Tare da cikin gidan da Jidda murmushi kawai ta masu Ramla da suka gaishe ta, ta bi bayansa zuwa falon mahaifiyarsa. Kafin ya ce mata komai ta zauna a ƙasa ya ƙarasa cikin bedroom ɗin Ummi da sallama. Gaishe ta yi da ladabi ya shafa kansa ya ce, "Ummi za ku gaisa da ita a falo." Ummi ta ce, "Okay." Miƙewa ya fito falon ya zauna kan kujera. Ba ɗau lokaci ba Ummi ta fito, Jidda ta sunkuyar da kanta ta gaishe ta. Ummi ta amsa da murmushi fuskarta ta ce, "Ya kuke?" Jidda ta ce, "Lafiya lau." Ummi ta ce, "To madalla, sannun ku da zuwa." Ummi da ke kallon ta kasa-kasa ta ga ta canja mata sosai, haskenta na ainihi ya fito, ga wani ƙyalli da take. Shi dai Abu Turab danna wayarsa kawai yake. Jin ummunsa bata kuma cewa komai ba ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Ummi, wai anti ta tafi Abuja?" Ba tare da ta kalle shi ba, ta ce, Ai na zata za ka fi kowa sani tunda kun fi kusa. Ya sunkuyar da kansa ya ce a'a, ba mu yi magana ba. Ummi ta ce ayyo. Ya ce yaushe za ta dawo? Ummi ta ce baka da lambar ta ne? Bai kuma cewa komai ba kuma bai ɗago kai ba. Jidda dai sai kallon Ummi take. Bayan 'yan sakanni Abu Turab ya ɗago ya ce an kawo lefen Ramla ne? Ummi ta ce ba kwa magana da Ahmad ɗin ne? Ya ce shekaran jiya mun haɗu a Abuja da na sauke a jirgi a airport ɗin can. Da sauri Jidda ta kalle shi suka yi ido huɗu, ya haɗe girar sama da ta ƙasa yana kallon ta. Turo baki ta yi. Ummi dai TV kawai take kallo. Ya ɗauke kai ya ce, amma ya ce min zai shigo Kaduna yau, ƙila zan je ɗauko shi a tashan jirgi anjima. Ummi ta ce Allah ya kawo shi lafiya, ya ce amin. Ummi ta ce idan kaga za ka iya sai ka bar ta a nan bayan biki har bayan biki, tun da ranar Talata za su fara shagulgulansu. Abu Turab ya ɗan yi shiru can ya ɗaga kai ya kalli Ummi ya ga kallonsa take. Suna haɗa ido ta ce ranar bikin sai ka kawo ta. Da sauri ya ce a Ummi gobe zan kawo ta tun da ba ta zo da kaya ba. Ummi ta ce a bari ranar bikin dai. Ya ce zan kawo ta goben insha Allah. Ummi ta ce ba za ka siya mata ankon bikin ba? Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce nawa ne? Ummi ta ce kala uku ne. Ɗaya na family sai general wanda za a saka ranar yini sai kuma na dinner. Na ji 'yan matan sun da wani da za su saka ranar Talata. Ya ce nawa ne duka? Ummi ta haɗa masa kuɗin duka ta ce 40,000. Ya ce a ɗinke za a siyo kayan? Ummi ta ce eh. Da yake kayan dama a kyauta aka samo su daga kasuwa ko iyakar kuɗin ɗinki ne 40,000. Abu Turab ya buɗe ido ya fara dariya ya ce, Ummi tambaya fa kawai na ya taƙaice. Ta ce, ni ma amsa na baka. Ya shafa kansa yana murmushi bai ce komai ba. Ummi na kallon Jidda ta ce, su Ramla na can ɗaki, ki je ki same su tunda na ga baki son magana. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta miƙe ta nufi ƙofa. Abu Turab ya miƙe ya ce ai bata san ɗakin ba, zan dawo Ummi. Da ido kawai Ummi ta bi shi da kallon mamaki har suka fita. Ɗakin su Ramla ya kai ta, Ramla na zaune da Siyama sai wata ƙawarta Aisha step sister ɗinta. Tana ganin Jidda ta miƙe tana mata barka da zuwa da fara'a. Bai amsa gaisuwar 'yan ɗakin ba banda na ƙawar Ramla da bai sani ba. Sannan ya juya ya fita ya koma ɓangaren umminsa. Ƙarfe 4 saura ya ce da Ummi zai je ɗauko Ahmad a can filin jirgi. Ummi ta ce to Allah ya tsare, ya ce amin. Daga haka ya fita daga falon. Ɗakin su Ramla ya nufa. Jidda na zaune tana ma Siyama tsifa, su Ramla suna ta labari a ɗakin. Ganinsa duk suka yi shiru. Yana kallon Siyama ya ce ke tsifan ma sai an miki? Ta yi dariya ta ce ita ta ce za ta min yaya. Yana kallon Jidda ya ce kin ci abinci ko baki ci ba? Ramla ta ce yanzu muka gama cin abinci fa yaya. Wani kallo ya jefa mata ya ce na yi da ke? Bata kuma cewa komai ba yana kallon Jidda fuska a ɗaure ya ce tambayar ki nake. Ta ce mun ci. Juyawa ya fita. Sai da Ramla ta tabbatar ya tafi don har sai da ta je ta ɗan buɗe ƙofar ta ga babu kowa wajen, sannan ta da tana kallon Jidda da murmushi ta ce yaya yana ji da ke kamar yadda yake ji da aikinsa. Jidda dai bata ce komai ba ta ci gaba da tsifar da take. Bayan kusan awa ɗaya da tafiyar Abu Turab, Anti ta dawo gidan. Alamar dai ita ma jirgin ƙasa ta biyo daga Abuja ta dawo. Tunda ta kyallara ido ta ga Jidda ta ji kamar ta ga mugun abu a gidan, ko gaisuwar Jidda bata amsa ba. Bata sake shiga damuwa ba, sai ganin wani haske da kyan da Jidda ta yi alamar kwanciyar hankali. Ita Abu Turab zai raina ma wayo. Ta kusa minti 20 tana zaune a gefen gado a ɗakinta. Ta saka wannan ta kunce wannan. Ita Abu Turab ke son ƙuntatawa gungun aminiyarta. Takanas ta shirya yau ta tafi Abuja. Ba mahaifiyar ta ba mahaifiyar Anisa haƙuri bayan sun sanar mata abin da Abu Turab ɗin ya ma Anisa airport kamar yadda Anisan ta gaya ma uwarta. Wani murmushi anti ta yi tana gyaɗa kai. Jidda na zaune a falon Ummi ita kaɗai da su Ramla da 'yan matan gidan. 'Yan matan gidan sun fita zuwa gun telansu. Ummi kuma ta hana ta bin su ta ce mijinta bai sani ba. Jidda na ta juya furucin Ummi a kanta, wai mijinta, ai ba mijinta ba ne Aliyu. Tunaninta hakan kawai sai ta ji jikinta ya yi sanyi sosai. Ummi ce ta fito daga ɗakinta.
Ganin ta zaune ita kadai ta ce, "Ki shiga kicin ki ga ko anti na ciki, ki tambaye ta abin da za ki mata, Jidda." Jidda ta kalli Ummi a hankali ta ce, "To." Miƙewa ta ta fita ɓangaren Ummi ta hanyar kicin ɗin. Jikin ƙofar ta tsaya tana leƙen cikin kicin ɗin don ita har ta ji tana tsoron matan nan da ake ce ma anti. Ganin ta anti a ciki, cikin sanyin murya ta ce, "Anti, me zan kama miki wai?" Juyawa anti da ke yankan kabeji ta tana mata wani irin kallo ta ce, "Me za ki kama min?" Jidda ta gyaɗa mata kai, gabanta na faɗuwa. Anti ta ajiye wuƙar hannunta ta kunduma mata zagi ta ce, "Ke awa za ki kama min aiki? Yanda kika samu wajen zaman yin iskanci a gidan Aliyu, kin zata nan ma haka ne? To bari ki ji, wallahi ki saka a ranki cewar zaman ki ya zo ƙarshe a gidan Aliyu. Sai dai ya dinga bin ki can ƙauyen naku yana iskancin da yake da ke. Yau zai sani ni mahaukaciya ce, wallahi yau zai tabbatar da haka." Jidda dai kallonta kawai take a ranta tana ƙara nanata kalmar da ta jefa mata, wai iskanci. Tana nufin iskanci suke yi da Aliyun kenan. Muryar anti ya sake dawowa da ita cikin tsawa ta ce, "Ba za ki fita ki bar min kicin ba, maiya kawai." Cikin sanyin murya Jidda ta ce, "Ni ba iskanci muke ba wallahi." Anti ta fuski robar kabejin gaba ɗaya ta watsa mata ranta a ɓace. Ta kunduma mata zagi ta ce, "Kina shige da karuwar zaki ce min ke ba iskanci kuke ba? Dama mace da namiji na zama a gida ɗaya ne babu aure? Fita ki bani waje, kada in fasa miki ido algunguma." Jidda da ta rufe idonta da hannunta ta ji kuka ya taho mata. Ta juya da sauri ta bar kicin ɗin, jikinta duk kabeji suka maƙale. Daidai na Abu Turab ya shigo falon. Durƙusawa ta nan falon ta fara kuka kamar an aiko ta. Kana kicin ɗin ya ji murya anti tana cewa, "Sai yanzu nake sake yarda cewa da gangan yayi komai da ya faru, har sabida ke zai wulaƙanta min Anisa. To in ni ce wallahi zai sha mamaki. Ba mu zai kawo gayyar tsiya family ba, zai gani." Ƙarasawa ya gun Jidda ya ɗago ta, kuka kawai take, ya kakkaɓe jikinta ya kama hannunta suka fita falon. Nan balkoni ta saka takalminta sannan suka fita kamfan ɗin zuwa gun motarsa. Har suka bar layin kuka take kamar za ta shiɗe. Ya haɗe rai ya ce, "Ya ishe ki haka nan. Me yasa baki tsaya a kicin ɗin kin mata kukan sosai ba?" Bata ce komai ba, ta haɗe kanta da gwiwa tana shashsheka har suka isa gida, hawaye na zuba a idonta. Bayan ya yi fakin yana kallon ta ya ce, "Baki ji ki daina kukan ba ne?" Ta ɗago kai cikin rawan murya ta ce, "Ce min tai wai muna yin iskanci fa." Ya dinga kallon ta kafin ya ce, "Da wa kuke yin iskanci?" Cikin kuka ta ce, "Wai kai." Ɗauke kai ya da farko, can ya juyo ya ce, "Ai ban san wane irin iskanci take nufi ba." Tana hawaye ta ce, "Ta ce iskanci muke yi da kai a gida." Ya buɗe ido sai ya ce, "To fa. Ni iskancin da na sani shine a ce mutum ba shi da kirki ko baya jin maganar mutane." Da sauri Jidda ta ce, "Ba shi ba ne." Yana kallon ta ya ce, "To wanne ne?" Cikin rawar murya ta ce, "Ƙila za ta yi zaton kana taɓa ni." Kallonta ya dinga yi, can ya kai hannu ya kamo nata a hankali ya ce, "Haka take tunani?" Da sauri Jidda ta janye hannunta. Ta tsaida kukan tana kallon shi. Ya daga kafaɗa ya ce, "Dan an kama hannun mutum shine iskanci?" Ta girgiza kai ta ce, "Ta yi tunanin muna kwana a ɗaki ɗaya." Ya ce, "A Kano ba ɗaki ɗaya muka kwana ba? Sai a ce wannan iskanci ne?" Wasu hawayen ne suka sauke mata a ido ta ce, "A'a, ba haka ba." Ya ce, "To ya ne?" Ta goge idonta ta ce, "Tana tunanin muna kwana waje ɗaya." "To me ake yi da an kwana waje ɗaya da ake kiransa da iskanci?" Ya tambaya. Kin cewa komai ta ya buɗe motar ya sauka ya nufi cikin gidan. Buɗe motar ta yi ta ma ta bi bayansa tana goge idonta. Tunda ta shiga ɗakinta bata fito ba sai bayan isha'i. Ita iskancin da anti ta ce ne take yi ne ya tsaya mata har da ce mata karuwa. Wanka kawai ta yi ta sa rigar baccinta ta shige cikin malulluɓi ta lulluɓe kanta. Tana tuna abin sai hawaye ya taho mata. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.